Warahmatullahi ta'ala barakatuh. A karatunmu na yau za mu tashi akan mataki na uku ne a ɓangaren barzahu. To a nan ne za ka iya gane sa'idan taurari da nahisan taurari da muntadizan taurari, ma'ana dai taurari masu gaskiya da kuma tsaka-tsakiya da kuma maƙaryatan taurari. Sannan a nan ne za ka iya bambance taurari sa'idai, muntadizai, nahisai, dakilai, karijai, munƙalaban taurari. Sa'idan taurari su ne ke tabbatar da hukunci mai kyau. Ko da abu ne za a saye, yana nuna kyawun abu, wato ingancinsa. Sannan nahisin tauraro shi kuma yana nuni ne zuwa ga abun cewa abun ba shi da kyau. Sannan mumtadizi shi kuma tsaka-tsakiya ne, akwai alkhairi akwai sharri. Sai kuma karijin tauraro yana hukunci ne akan duk wani abu da ake son fitowarsa. A nan ne ake kula da hukuncin kariji, wato karijin tauraro. A taƙaice dai shi hukuncin karijin tauraro ana yin amfani da shi ne inda ake so a sayar da kaya ko tafiya ce ake so a yi, tafiyar za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba. Ana buƙatar karijin tauraro ko da kuwa saƙo ne ake so a tura, abin zai je inda ake so ya je. Shi ma ana buƙatar karijin tauraro. Duk dai wani abu da ake so ya fito da karijin tauraro akan yi hukuncinsa. Sannan dakilen taurari su ne kamar haka: mai shigowa duk abin da ake son shigowarsa, kamar bashi ne kake so a baka, ana yin hukunci da dakili tauraro. Ko kuma wani ya ce zai tura maka kuɗi, ana yin hukunci da dakilin tauraro. Kai ko da kuwa mace ce ake so a gane za ta dawo ɗakin mijinta ko ba za ta dawo ba. Idan an sake ta, ana yin hukunci da dakilin tauraro. Da dakilin tauraro ne. Idan an samu dakilin tauraro, to ana yi maka bisharar dawowarta a gidanka ko kuma wani abinka ne ya salwanta. Ana yin hukunci da dakilin tauraro ko kuma kana so ka je ka karɓi wani abu a gurin wani, to ana buƙatar dakilin tauraro a gurin. Wannan hukuncin kaga kenan shi sa'idi yana nuna kyawun abu ne, nahisi shi kuma yana nuna munin abu ne, mumtadizi yana nuna tsaka-tsakiya ne. Idan aka yi a tsaka-tsakiya ne, idan ana son abu ne, idan aka yi addu'a za a samu. Idan kuma ana son abin kar ya yi, to idan ana so abu kar ya yiwu ne, idan aka yi addu'ar akan hakan, to abin zai ɓaci. Karijin tauraro shi kuma idan ana son wani abu ya fita ne, to idan aka yi addu'ar, to abin zai fita. Dakilin tauraro shi kuma dakilin tauraro idan ana buƙatar shigowar wani abu, idan an samu dakilin tauraro, to za a samu abin da ake nema ɗin. Munƙalabi taurari su ne, shine juyin juya, shine Juyin juya haini, wato fuska biyu kenan, shi kuma babu tabbas, amma shi ma akwai inda ake son sa. Misali, mutum ne ya yi rayuwa a cikinku, sai aka ɗau tsawon lokaci sai ya tafi ya bar garin, kuma ba ku ƙara jin labarinsa ba. Sai aka yi bincike da zummar anya wane ko zai dawo a gare mu, zai dawo a gare mu. To mu ƙara rayuwa da shi ko a'a. A nan kuma ana buƙatar hukuncin munƙalabin tauraro. Idan an same shi, to komin daɗewa zai dawo a ƙara yin harka da shi. Kuma har in ya dawo ɗin kuwa kuma zai ƙara rabuwa da ku. Kuma ko da ko mace ce aka saka, idan aka yi da zummar za ta dawo wa mijinta, idan aka samu munƙalabin tauraro, to komin daren daɗewa za ta dawo, amma kuma ba za ta zauna ba, za ta ƙara komawa. Ma'ana dai ta bar maka gidanka, kuma ko da wani auren ta yi a wani guri, to idan aka yi ƙasa a kanta aka sami munƙalabin tauraro, to za ta dawo masa. Sabitin tauraro shi kuma mai tabbatar da hukunci ne. Misali, mutum ne za ka je wurinsa, kana so ka gane yana gida ko baya nan gida. To gudun kar ka yi wahalar banza, idan ka samu sabitin tauraro, to yana gida bai fita ba. Idan kuma ka samu dakilin tauraro, yana gida amma ba lallai ne ka je ka same shi ba. Kai ko da tafiya ce za ka je ka yi bincike a kan wannan mutumin yana gari. Idan na je garinsu zan same shi ko baya gari. Idan ka samu sabitin tauraro, to tabbas yana a gari kuma za ku ga juna. Ko kuma ana zargin an saida wani gida, sai ake so a tabbatar. Idan ka samu sabitin tauraro, to ƙarya ne, gidan ba a saida ba, yana nan shi yana nan, ba a saida gidan ba, yana nan. Shi sabiti wani abu ne kamar ƙafafu ko a ce kamar bishiya. Yana nan wuri ɗaya bai yawo, shi lamarin gida kenan. Sannan kuma kamar a ce ka saida gida, idan za ka bar wurin ba za ka tafi da shi ba. Wato ma'anan kenan yana nan kafe wuri ɗaya. Shi ma wanda ya sayi gidan a hannunka sai dai ya tafi ya zauna, shi ma idan ya saida gida sai dai ya tafi ya bar shi, ba zai tafi da shi ba. Sai idan taurari ga su kamar haka guda shida ne: Rahika, Nasaratul Dakila, Ƙali Dakili, Bayala, Nasara Kharija, sai Rayyatul Farhi. To Rayya dai sa'ida ce, Dakila, Rayyatul Farhi. Sannan Nasaratul Harija sa'ida ce karija, Nasaratul Karija. Sannan Bayada, Bayada sa'ida ce munƙalabi. Ƙali Dakili sa'idi ne dakili. Nasaratul Dakila sa'ida ce dakila. Rahika sa'ida ce karija. Sai nahisan taurari guda shida ne. Na farko Inkis, na biyu Ƙabla Karija, na uku Iskafi, na huɗu Humra, na biyar Naƙiyal Haddi. To sannan nahisan taurari dakilai Inkis, sai Ƙabla Karija nahisin tauraro ne. Sai Sa'ili shi ma nahisin tauraro ne khariji. Sai Naƙiyal Haddi, Naƙiyal Haddi nahisa ce tauraro ne munƙalabi. Humra, Humra nahisa ne tauraro ne munƙalabi. Iskafi, Iskafi nahisin tauraro ne sabiti. Mumtadizin taurari su ne ɗariƙi, mumtadizan taurari su ne kamar haka: ɗariƙi, jama'a, kausaji, ijtima'i. To ijtima'i tauraro ne mumtadizi sabiti. Kausaji, Kausaji mumtadizin tauraro ne munƙalabi. Jama'a, jama'a mumtadizin tauraro ne sabiti. Ɗariƙi, ɗariƙi mumtadizi ne tauraro ne sabiti. Sai karijan taurari. Karijan taurari guda huɗu ne su ma: Ƙabla Karija, Sa'ili, Rahika, Nasaratul Karija. Dakilan taurari kuma su ne Rayatul Farhi, Nasaratul Dakila, Ƙali Dakili, Inkis. Sai sabitan taurari su ne Iskafi, Ijtima'i, jama'a, ɗariƙi. Munƙalaban taurari su ne Kausaji, Humra, Bayala, Naƙiyal Haddi. To alhamdulillahi, nan ne karatun mataki na biyu ya tsaya. Don ƙarin bayani a kira 08029834618 ko kuma a kira wannan namba 07066667894 ko namban WhatsApp mu 08029834618. To alhamdulillah, daga ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa Jega, Rijau, Niger State.